Bayan ka buɗe application haka, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, za ga register, sai ka taɓa register. Bayan anan gida na farko za ka sa sunanka da sunan mahaifi misali. Bayan anan za ka yi username, sai ka sa wani sunan daban, misali kamar sunan banza haka, misali KK Tech, wani sunan daban da haka. Anan sai ka sa Gmail ɗinka. Bayan ka sa Gmail ɗinka, anan sai ka sa address, unguwar da kake kenan. Anan sai ka sa number wayar ka. Bayan ka sa number waya, anan za ga referral username optional, nan zaɓi ne, zaka iya tsallakewa idan kai kake buɗe da kanka. Amma idan kai zaka buɗewa wani, sai ka sa username ɗinka, wannan KK Tech ɗin da na sa username kenan, sai ka sa wajen, saboda duk wani abu da ya sa cikin application ɗin zaka na samun wani abu cikin application ɗinka ko account ɗinka. Misali ka rinka samun bonus na kuɗi haka. To anan idan misali kai kake buɗe da kanka, ka iya tsallakewa, optional, sai ka tsallake haka. To anan sai ka sa password guda takwas da suna da number, misali Musa 1234, kamar da kuke gani, Musa 1234. Amma password ɗin ko in ce sunan zaga gaba ɗaya bai alakanci da Siyuda Ahmad KK Tech ba ko KK Tech 2. A nan wajen Musa 1234 ɗin sai ka zaɓi wani sunan daban da kuma waɗansu lambobin daban sai ka sa. To inda kuma ga haka ɗin na haka zaka cike wannan form ɗin. Kaga full name da username daban da Gmail daban. Kaka sa username ɗinka da Gmail ya zo iri ɗaya, kowanne ya zama na daban-daban haka. Kuma number da password ɗin guda takwas kamar da kuke gani. Sannan sunan da ka sa a cikin password ɗin sai ka sa, misali zaka iya sa Kano 1234, tunda anan duk babu Kano a cikin nan, wani sunan daban ne password. So bayan anan za ga wata akwata kasan password ɗin kai ka ɗin cike ta haka. Bayan nan suka taɓa sign up ɗin nan. Bayan ka taɓa sign up, za ga registration successful ɗin, shi ya buɗe, sai ka taɓa OK. Bayan ya buɗe, anan za ga username, sai ka sa username ɗin can da ka sa, misali KK Tech, sannan ka sa password ɗin Musa 1234, shine password ɗinka. Bayan sai ka taɓa sign in. Kana taɓa shi kenan, ka riga ka buɗe application ɗin. Kamar da kuke gani nan, kullum za ka ga ƙarin bayanin abin da yake faruwa, za ka iya tsaya ka karanta. Shi kenan, application ɗin ya buɗe maka kamar da kuke gani. Sannan idan kana so ka amfani da tura kuɗi cikin wallet ɗin naka, ga waɗansu account nan, za ga idan ka danne ka jawo ɓangaren hannun ka, za ga waɗansu application ta cancanjawa a nan. To waɗannan application ɗin su ne ka amfani da su. Bayan ka amfani da su aka tura kuɗi, za ga account name, sannan za ga bank name. To anan sai ka taɓa, ka je ka tura kuɗin. Kana tura kuɗi, misali 500 ce, za ga shigo cikin wannan wallet balance ɗin naka. To bayan ka sa kuɗi, idan kana so ka tura data ko kati ko recharge card, sai kai ƙasa. Bayan ka yi ƙasa, duk ga abubuwan nan da kake so ka yi. Wannan shi naka amfani da KK Tech Data. In ka sai data kuma, za ga buy data ɗin nan, sai ka taɓa buy data. Bayan ka taɓa buy data, za ga select network ɗin nan, sai ka taɓa wani layi ne, sai ka zaɓi layin da kake so ka turawa. Bayan akwai data type, sai ka taɓa haka. Bayan nan za ga SME, za ga SME2, za ga corporate gift. Wannan kowace data kowace za ka iya siya, amma wata tafi wata tsada, sannan kuma wata tana karewa ta wata, kuma wata babu. Misali nan kai ƙoƙari ka taɓa SME ɗin nan, ka je yana ya nuna failed, sai ka dawo sai gwada SME2. Idan ya nuna failed, sai ka dawo sai na corporate gift. Idan ya nuna failed kuma ya nuna wani abu, to dole dai a cikin ukun nan dai ko da yaushe wata tana sayarwa. Wani lokaci zaka iya samun su duka, amma dai mafi zaɓin da zan baka shine SME ɗin nan, saboda ko da yaushe an fi samun ta kuma ta fi sauƙi. Bayan nan za ga select plan ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa. Kana taɓa, za ga gig nawa kake so ka siya, kowace da kuɗin ta a gefe. Kawai sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, sai ka sa number waya a nan, za ga phone number, sai ka sa, sai ka rubuta. Dan kuma akwai number waya a cikin wayar ka, a gefen nan za ga wata alama sai ka taɓa. Kana taɓa shi ne zai buɗe ma contact ɗin da yake kan wayar ka. To kawai sai ka taɓa number, kana taɓa za ga number waya ta fito na. So bayan nan a nan ƙasa idan 091 ce number da ka sa, sai ka cike wajen nan. Za ga bypass number validator ɗin nan, sai ka ɗan cike gurin nan. Idan number da ka sa anan 091 070 ce, shi yasa ko da ban taɓa ba, normal zan iya tura ko in sai data. Amma nan idan 091 ce, dole sai ka cike gurin. Bayan nan sai ka taɓa buy now da sai ka taɓa haka. Bayan nan za ga buy now, sai ka taɓa. To inda ce na sa kuɗi a cikin wancan wallet ɗin, ina danna wannan kawai data za ta shiga cikin wancan layin da na sa ko wancan wannan number da na sa. Wannan shi ne ka amfani da KK Tech Data ɓangaren siyan data. Kazalika idan ɓangaren siyan kati ne, shi ma nan zaka taɓa buy airtime ɗin nan, shi ma nan sai ka siya duka waɗansu abubuwa da kake so ka siya. Idan kana so ka magana da asalin wanda suke da application ɗin ko customer care, a can sama ɓangaren hannun hagun ka za ka wasu layi layuka guda uku, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, za ga contact us. Bayan nan sai ka taɓa. Kana taɓa, za ga Gmail, sannan akwai number waya, ka iya kira ko kuma kai magana a WhatsApp. Da kake so kai magana su ta WhatsApp, nan za ga log complaint ɗin nan, sai ka taɓa haka. Kana taɓa, WhatsApp zai buɗe, sannan ka iya magana da duka wanda yake, za ka iya magana da customer care da yake amfani da application ɗin, za ka faɗa musu duk ƙorafin da kake da shi, za su yi ma reply. Ta wani hanya za ka amfani da KK Tech Data ka yi sana'a sai data. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.